Focus aka zance, mun zarce masu kwatance. Hausafocus.com, nishaɗi ba zai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke masa laƙabi da Fasahar Hausa, wanda ni Baffa M Sharif nake gabatarwa. A yau dai ga mu da wani babban baƙo wanda masu kallon mu da sauraron mu sun san shi, kuma suna da muradin ganinsa da kuma jin asalin tarihinsa. To yau mun yi muku zabarinsa, kuma Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Za ku gan shi, za kuma ku ji sunansa daga bakinsa. Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Malam, ya sunanka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Umar Ma'ruf Umar.
Alhamdulillahi. Masu kallon mu, sunan babban baƙon namu Umar Ma'ruf. Umar Ma'ruf, masu kallo suna so su ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka.
Tarihin rayuwata, an haife ni a wani ƙauye da ake kira Yola a ƙaramar hukumar Bichi, kuma na yi makarantun allo da islamiyoyi, kuma har na yi karatu academically tun daga secondary level har matakin jami'a. Na je, amma ban yi karatu academically a jami'a ba, na ɓige da karatun halƙa a Madina.
An yi karatun allo kamar yadda ka ce, kuma an yi karatun boko. To karatun bokon a iya daga ina aka tsaya?
To ni na yi dama ban yi primary school ba kwata-kwata. Ni da na dawo daga makaranta na haddace Ƙur'ani, aka mini interview a Kargon Bichi, aka saka ni secondary. A taƙaitaccen lokaci Allah ya taimake ni na gama secondary ɗin. Daga secondary school ɗin da na yi ta saka uniform fari, na shiga wani program da ake kira HIS. Ba'da zalik na je Jami'atul Islamiyya Madina da ƙudurin in yi karatu academically, amma kuma sai na buge da karatun halƙoƙi. A taƙaice kenan.
Gaskiya ne. To amma kamar yadda ka ce ba ka yi firamare ba, sai na ji abin wani irin bawai. Kawai an tsallake firamaren ne aka tafi sakandare?
Eh, ban yi firamare ba. Kawai Allah ya taimake ni, tun ina makaranta mutum ne da ni bana son gajiyawa a ilmance. Da haka na yi ƙoƙarin recruiting kaina tare da cusa kaina sanin alphabet da irin dai ka gane ai. Karatun da za a ce ɗan firamare ɗin ya yi, na yi ƙoƙari na tara wa kaina shi har na sama da shi. To kenan tunda karatun kawai ake da buƙata, ba ce dole mutum sai ya Yawwa, to wannan sai ya bani dama, sai aka ga zan iya yin abin da yake a gaba ɗin, sai aka saka ni na ci gaba da yi.
je an zauna aji ba. To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji, ma'abocin ilimi ne wanda ya riga ya yi karatun firamaren da alphabet tun kafin ya shigo makarantar boko. Samuwar haka ya sa aka tsallake shi zuwa sakandare, tunda ba wai buƙatar a zauna ajin ake ba, buƙatar shi ne a san meye ake karatun a cikin makarantar. Ba'ada bayan haka ka ɗan shiga wasu ƙasashen kenan banda?
Na je Saudi Arabia, na je Ethiopia, na taɓa zuwa Sudan ma. To kuma akwai ma wasu ƙasashen, amma dai ina ganin tunda ni mutum ne mai ƴanci, ko tambaya ta ake, za a tambaye ni wanda na ga dama in amsa, wanda ban ga dama ba in ce su'al fi gairi ko kuma sai wani lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, ikon Allah. Ikon Allah kenan. Ba'ada bayan haka kamar banda yaren mu na Hausa da Turanci, akwai wasu yarurrukan kenan da ake ɗan. Ba'ada bayan haka ka ɗan shiga wasu ƙasashen kenan banda?
Na je Saudi Arabia, na je Ethiopia, na taɓa zuwa Sudan ma. To kuma akwai ma wasu ƙasashen, amma dai ina ganin tunda ni mutum ne mai ƴanci, ko tambaya ta ake, za a tambaye ni wanda na ga dama in amsa, wanda ban ga dama ba in ce su'al fi gairi ko kuma sai wani lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, ikon Allah. Ikon Allah kenan. Ba'ada bayan haka kamar banda yaren mu na Hausa da Turanci, akwai wasu yarurrukan kenan da ake ɗan.
Akwai wasu yarurruka ɗin, sai dai irin ansar tambayar ɗazu ne. Ina jin wasu yarurruka da yawa mana, masha Allah, barakallah, amma ko kana so in gaya maka wasu daga ciki ne?
Yawwa.
To na iya Turanci, na iya Larabci, na iya Fulatanci, na iya Hausa. To kaga ko misali ne iya waɗannan guda huɗun ai za su ishe ka.
Gaskiya ne, kamar Fulatancin za a iya ɗan Fora mana saboda masu kallon mu su tabbatar da
Ba laifi, me kake so in ce maka?
Eh to, abin da dai zai zama mafi soyuwa ga al'umma shi nake so a ɗan yara mun yadda masu ji za su iya gane me aka ce.
To a dawo da shi, a dawo da lamirin kaina mana.
To shi.
Ni bari in faɗi mafi soyuwa gare ni. Kullum abin da nake ƙoƙari in gaya wa mutane, laamiɓe donno ma laamiɓe donno shalarayi jomirawo balle ɓe joni, ɓe joni wane maɓɓe. Wannan abin shine saƙon da nake son isar. To kaga ko yanzu su Fulɓe ɗin idan suka ji saƙon ya je musu, sun ji abin da nake son na faɗa.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Tambaya ta gaba da nake so na yi maka a nan shine, ya aka yi aka tsinci kai a irin wannan halin da ake ciki da har ya sa muka yo zabarinka don ganin duniya tana kallon ka kuma tana jin ka kuma tana soyuwa da abin da kake yi?
Wane hali kenan? Ok, hali na abayat kenan.
Yawwa.
Wannan waƙoƙin kenan.
Yawwa.
Ita infirajin tun ina yaro ta samu tasiri a kaina, duba da babana ne ya koya mini a karon farko da wani malami, Malam Audu a 'Yan Gwarzo, a wani baiti na ma na saka shi, da kuma limamin Rafin Malam. To da na ga cewa malamai ne suka koya mini, kuma asali waƙan ma ta malami ce, malamin ma mashhuri, to sai ta tasiri a raina. Na iya baitukan infiraji da yawa tun kafin na girma. Da na girma kuma, saboda dama da na samu ta na yi karance-karance, wasu baƙunan kalmomi, baƙin kalmomi sun shigo ni, sai ya zama Allah ya bani dama zan iya saƙa abin da nake so na saƙa da shi wannan bahari ɗin. To a hakan wani lokaci mafarki na yi, mafarkin da na tafi neman fassarar mafarkin, ka gane, sai ya bayyana gare ni cewa abin da kawai yake a kaina shine wa'azi zan yi, to amma wa'azi ɗin da wannan siga ta wannan abayat ɗin, ka gane, to wannan abun ne ya kai ni ga yin wannan.
Mafarkin ya kamar?
Mafarki na yi na makance, na dafa kafaɗar wani kamar ɗan jagora yana tafiya da ni, kuma ga sanda hannuna bana dogara ta. Sanda zan farka na taɓa idona na ji baya zafi, kuma na ji ban makance ba. To kafin wannan ranar na yi mafarki na ganni na hau farin wata ina lakca mutane, kuma na yi mafarki na ganni a America da Ingila da Faransa. To da na tashi binciken fassarar wannan mafarkin nawa, sai ya bayu gare ni cewa wannan saƙon ne ya kamata in isar. Saboda haka sai na samu ƙarfin gwiwa. To sai na yi nazarin yanzu idan aka ce za a yi wa mutanen ƙasar nan, tunda ƙasar nan nake ciki a halin yanzu na fi sanin damuwarta. In aka ce a ƙalubalanci matsalar Najeriya, to matsalar Najeriya ta ta'allaka da abu biyu ne, daga siyasa sai rigimar addini. Saboda haka sai na fara baituka akan siyasa, yanzu kuma nake yin na addini. To ina ga kamar na amsa maka tambayar da ka tambaye ni a taƙaice, tunda kai ma a taƙaice ka ce ko ta wannan hanya ɗin.
To bayan samuwar wannan mafarkin da ka yi cewa ga ka dai da ɗan jagora kana dogara sanda.
A ba dogara ta nake ba.
Kana riƙe da ita, kana
Ina riƙe da ita, na dafa kafaɗar ɗan jagoran haka.
Yawwa. To ma'ana ana waƙoƙin da mutane suke ji. To bayan wannan mafarkin da ka yi bincike ka gano silan mafarkin, ka sake yin wani mafarkin ko baka sake ba tun daga wannan?
A tun daga wannan lokacin ba wani mafarkin da na ƙara yi.
Ba wani mafarkin da ka ƙara yi.
Ba wani mafarkin da na ƙara yi wanda yake da alaƙa da wannan abin da na faɗa na baya, babu, babu.
Kuma bayan da ka tashi daga wannan mafarkin, ka yi wannan nazarin cewa ya kamata ka fara shigar da waɗannan ƙudurorin naka ga al'umma don su nazartu da abun kuma su wa'azantu da abun. To a taƙaice, daga gida ka fara ko tun daga can waje ka faro waƙoƙin?
Su abayat ɗin kenan ko kuma kana nufin mutanen da nake wa baitukan su ne da mutanen garinmu na fara, ko kuma a'a nazzama baiti ɗin ne a gida na fara?
Yawwa, eh, nazzama baitin.
A su waɗannan abayat ɗin kawai lokaci ne, wasu su zo da daddare, wasu su zo da safe, wasu da rana, wasu ana hira ma suke faɗo mini. Amma dai abin da na sani shine idan raina ya ɓaci to baitukan sun fi zuwa. Eh, amma ba su da wani specifical guri da zaka ce dole allan tabarau wannan gurin ne a nan nake wannan nazam ɗin. In na je gurin zai yiwu, in ban je gurin ba zai yiwu ba, wannan mahal ba shi. Ba shi.
Daga sanda ranka ya ɓaci abin suke zuwa maka?
A'a, ko raina bai ɓaci ba ina yi, amma dai sun fi zuwa idan na samu hasala a zuciyata.
Hasala, ikon Allah. To kuma daga sanda suka zo maka, rubuta su kake yi ka ajiye ko yaya abin yake?
To ka san wani baƙon baiti ne zai zo, kuma zaka ji fasaha masha Allah, kai kanka ta gamsar da kai.
Gaskiya ne.
To kuma tunda abubuwa da yawa zuciya guda ɗaya ce, kuma inda take bubbugawa da yawa, sai ka ji tsoron kada fa wannan baitin ya ƙwace, kuma saƙon da zai isar ya zama saƙon bai zo ba kuma ya ƙi dawowa. Ina rubuta wani, in kuma ɗaukar takarda in rubuta wani, kuma ɗaukar takarda in rubuta wani, wani kuma ba sai na rubuta shi ba, ka gane? To daga nan takardun da suke aljihuna sai in haɗe su, sai in jona wannan da ɗan uwansa, in jona wannan da ɗan uwansa, ina yin haka.
Ikon Allah kenan. To masu kallon mu da sauraron mu, kun ji wannan baiwa da Allah ya ma wannan mutumi, kuma yake ƙoƙarin ganin cewa ya isar da ita ga al'umma, ma'ana wa'azantar da mutane. To masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji waƙa a bakin mai ita. In son samu ne a ɗan rera musu wannan infiraji kaɗan daga ciki don su tabbatar.
A so samu ne. In kowane so ma ba samu ba ne, wannan samu ne insha Allah.
To alhamdulillah, dai ga wuri ga waina.
Wai Hausawa sun ce menene, tururuwa haka nan ma ta yi jino bare ran da take kai ta gara.
Alhamdulillah. To masu kallon mu suna so su ji kaɗan daga ciki.
Ya sosai kuwa. Najeriya da za ku gane tambarinta iri guda ne, kowannen mu ba'adame ne, shugaba in adali ne, kowa ya biye ba zai kure ba. Irtikabu akhaffi zan yi, 'yan siyasa na bi layi, zan hukunci babu shayi, wanda duk ya biye wa yayi ba zai daraja a lahira ba. Musulunci na da tsari, shi ya ƙunshe duka khairi, wanda gyara ke da buri, ko yana son yin fitsari ba zai bigire na sujjada ba. ‘Yan uwa, wa'azi muke yi don nufin Allah buwayi, mai tsare mu gumi da sanyi, da annabawa zan yi koyi, ni ba zan da Ebele ko Janar ba. Ubangiji ke ba mu laimar gari, ni'ima ya saukar, tsiron ƙasa ka gane shi shar-shar. Me wanga aiki zan bi ɗoɗar, ba Amerika ko Saudiya ba. Ina ga to ai kamar
Wannan alhamdulillahi, gaskiya masu kallon mu na san sun nishaɗantu kuma sun tabbatar da lallai a wajen abin ake abin. Malam Umar, masu kallon mu suna yawan mana ƙorafi ko kuma suna ɗan yawan tambaya a gare mu na ganin cewa ya ake yi cikin waɗannan waƙoƙi ake na infiraji ake kama suna. Yaya abin yake?
Babu wanda ya taɓa kai ni ko gurin mai unguwa da cewa yana claiming right a kaina cewa ni ina defamating character sa, na yi mai allegation ko allegation like this. Babu, ban taɓa fuskantar wannan matsalar ba gaskiya.
To amma me ka fi so a rayuwa? Dangane da abin da abinci kenan.
Da ke ni mutumin ƙauye ne, ni na fi son tuwon gero, amma tuwon daka, kuma miyar tafasa a sa man shanu.
Tuwon gero fa yanzu yana samuwa a wannan?
Yana samuwa sosai, ai akwai geron, akwai kuma matan da suka iya yin sa, kuma tafasan ma tana fitowa.
To amma ita tafasar ai ina ganin kaman ni a fahimta ta miyar zogale dai muka fi yawan ji, ba mu taɓa jin miyar tafasa ba.
Ayya, eh to ai ka san da zogale da tafasa kamar liman ne da na'ibi. To kai sai ka san liman ɗin, baka san na'ibin ba.
Gaskiya ne.
Duk kusan abu ɗaya ne, ɗanɗanon su ma kusan iri ɗaya ne, abu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ba ma lallai kai ka gane ba tunda kai baka san su duka ba.
Gaskiya ne. To banda abincin gargajiya na malam Bahaushe, kamar irin na zamani haka na
Eh, akwai wani baiti na da nake cewa wani ya cinye chips ya ba mu yalo. Ni ina son chips da ketchup. Wannan abincin turawa shi na fi so gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya Gaskiya ne.
Ina son wannan abun.
To kaman ɓangaren sa tufafi, na ganka dai a yanzu dai a haka dai ga ka dai kamar Malam Aminu Kano.
Kai.
Ga jar hula, ga farar malum-malum.
To kaya ni ba wani kalar kayan da zan ce dole allan tabarau shi zan saka. Ka gane? Amma da ke ni buzu ne aslan, irin wannan kalar ta background ɗin nan tana burge ni, da kuma menene blue, amma dark blue. Ka gane? Irin wannan dai haka da kuma fari. Ka gane? Amma duk ban zafafa nan ba, kowanne ma ina iya yin amfani da shi.
To amma kamar agogon hannu da azurfa fa?
Duk ina amfani da su. Wannan agogon da nake ɗaura, wani kamfani kamar talla da ba su biya ni ba.
A'a, ba sai ka yi ba kawai dai.
To ina son, ina to ai shine ina son agogo, tun daga agogo a hannuna ina so. To kamar tambaya zai zama kamar wani kamfani.
kamar Kamar na sarƙa ko na fata?
Duka ina ɗaura, kowanne ina ɗaura.
Wanne ka fi so kai a raɗin kanka?
Eh, na tunda ni na yi girman da ba zan saka ƙarfe a hannu ba, kuma ba zan saka zinare ba, ban kai saka ba tunda Allah ya hana.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma dai shi agogo da agogon sarƙa da na fata kowanne ina ɗaurawa, duk ɗaya ne.
Gaskiya. To alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji abin da Malam Umar ya fi so a rayuwa, duk da dai abin ya zo da nishaɗi. To amma kai menene burinka kai tsaye a yanzu?
Abin da buri kamar ya kenan? Abin da nake so?
Eh, kamar buri, me ake kira buri, abin da ka fi so ka gaya ma wani ko ka ba ko saƙo zuwa wajen wani ko wani abu dai haka.
Ok, saƙon da zan gaya wa al'umma kenan?
Eh, burinka.
Kai.
Abin ya tabbata. Ka san shi aka ce buri abin da ya yiwu ya tabbata.
Ka san an ce wai fahmu su'al nisful jawab, sai mutum ya gane ma tambaya sannan zai ansa ta daidai.
Gaskiya ne.
Kenan kana tambaya ta wani saƙo zan gaya wa mutane ko kuma me nake so na zama? Ka san tambayar da za ta zama.
Yawwa, me kake so ka zama?
Yawwa, to an zo gurin. Ai hadafina mafi girma, in so samu ne, so nake Allah ya haɗa malaman Najeriya duka guri ɗaya, ya bani remote control ɗinsu kamar television, ina zaune in matsa nan in matsa nan. A ce za su ji magana ta, zan sa su su yi, zan ce su bari su bari. Ka gane? Kenan a dunƙule kawai so nake in zama sarkin malaman Najeriya gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya dame ni.
Ba gwamna ko kansila ko
La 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 la. Wannan dai da kaji na faɗa maka shine abin da nake so, amma an buɗawa za a yi a siyasance, interest ɗin da nake da shi a siyasa shine ni ina son zama ɗan majalisa.
To ga duba da yanayin lokaci yana ta hararen mu, me za ka iya cewa na ƙarshe ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Kiran hankalin da nake da shi a taƙaice shine jama'a mu ji tsoron Allah, a rage yaɗa jita-jita. Haka kawai mutum ya ɗauki zance, wani ba ma jin zancen ya ba, kawai shine zuciyarsa ta riya masa dama kaza, kawai sai ya ce ai kaza aka yi, ni ma na ji ga wane, wane ya ji ga wane. Lokaci ɗaya sai ka ji ana ta disseminating zancen da ƙarya ne, ba shi da tushe. Kaga ko addinin Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. A cikin abubuwan da Allah baya so har da yaɗa jita-jita. Allah ya ce allazina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mutum ya dinga ƙirƙirar magana dan ya ɓata wani rai, ya dinga faɗar abin da ya san ba haka ba ne. Ina kira da a daina wannan muguwar ɗabi'ar. Wa jarima kuma wadda take akbar, wata ɗabi'a da na ga yanzu an tsira, kawai sai ka ga mutum ɗan ɗariƙa yana zagin ɗan izala, sai ga ɗan izala yana zagin ƴan ɗariƙa. Tun abin ya zama ma ba malaman da ake rayuwa da su yanzu ba, na daɗin ma da suka gabata, wannan ya kira wannan ya zaga, wannan ya kira wannan ya zaga. Kai, wannan ɗabi'a mummunar ɗabi'a ce, ba kuma alheri ba ne ba. Ina kira da a ji tsoron Allah, a gaggauta taka irin waɗannan miyagun mu'amalolin burki don a samu tsira gobe alƙiyama. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne ba. Wannan shine kiran da nake a taƙaice.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka ji daga bakin mai abin, wanda ni Baffa M Sharif na gabatar. Sai kuma wani lokaci idan mai duka ya kai mu. Bi salam, mu huta lafiya.
Hausa Focus aka zance, mun zarce masu kwatance. Hausafocus.com, nishaɗi ba zai ƙare ba.
Hausa Focus aka zance, mun